Physics, abin da ya shafi kawai abin da yake tsurarsa, kamar yanzu kankara ta narke, ba abin da aka yi mata amma ta narke ta koma ruwa. Ruwa an tafasa shi ya zama iska, kamar tafiya, kamar wannan physics ne, abin da ke faruwa physical. Akwai abin da in ka kunna, misali yanzu in ka ɗauki ice ka kunna masa wuta, in ya ƙone ba yanda za ka dawo da shi. To wancan physical change ne, saboda me zai iya dawowa da baya? Ruwan nan da ka sa a fridge ya narke ya koma kankara, da ka sa ruwan da ka sa a fridge ya koma kankara, shine za ka fito da shi ya narke ya koma ruwansa, ya koma inda yake. Haka in ka tafasa shi ya tafasa ya zama tururi, amma ka rufe shi, in ka bar shi zai huce ya dawo. Physical change kenan, kawai canji ne a wani lokaci, a wani yanayi. Ina nan wurin yanzu na dawo nan, an jima na dawo. Physical change kenan. Chemical change shine abin da zai faru a abin da kake gani din, amma ba zai dawo da baya ba, ko zai dawo sai an yi wani aiki daban. Ka ɗauki ice ka ƙona shi ya zama toka, a iya sani na ba za ka yi dawo da shi ba. To wannan chemical change kenan. To sai kuma abu na uku, tunda an samu physics, chemistry, sai kuma rayuwa, sai aka zo biology. Shi kuma wannan abun da kansa yake yi ko a'a yi ake da shi. Yanzu kamar wannan ba zai iya barin wannan ba, na je shi na zo ban gan shi wani ya ɗauke shi. Amma in ka zo bana nan za a ce ya tafi. In ka bar kyanwanka nan ba ka ce wa ya ɗauke min kyanwa ba, ka san ta tafiya ta ne. Amma ka bar jariri fa. Saboda haka akwai biological. Wannan biology shine kula da yanda shi ko mai rai yake rayuwa. To duk wayannan abubuwan at the lowest level, a gabar asali, shine science. To tun da shi ɗan adam rayuwarsa tana ginuwa ne akan samar kansa buƙata da wani magancewa kansa matsala. Time ne. To na ce ga mun minti nawa saura sauran shiga lokacin ba. Na fito, okay, sauran na 8 minutes yawa, masha Allah. Na ce na 15 minutes ya gama. Masha Allah. So lokacin da ɗan adam yake so ya kai wa bukatarsa ta hanyar wannan ilimin, to sai ya try to solve his problems. Ya zai magance matsalolinsa? Dan adam yana so ya magance matsalolinsa, sai ya kalli wayannan abubuwan, sai ya ga wace matsala ce zai shawo kanta. Shi yasa asali engineering sai ya kasu kashi biyu: civil da wanne? Military. Ba a cewa military ne zuwa buƙata fara da manufar na kowa da kowa ba ne. Asali ya fara daga military. Asali dan adam bukatarsa ta farko ta tsaro ce. Saboda haka yana buƙatar ganuwa da za ta kare shi daga wanda su kawo masa hari. Da ya fara tafiya ya kai hari ko ya tafiya makamanta wani, buƙaci gada, ya buƙaci hanya, ya buƙaci mota, abin hawa da sauransu. Saboda haka sai zama ana yin wa'annan abu, amma yawanci yin makami da sauransu duka sai zama military engineering kenan. Amma ba a kira shi haka ba, ba buƙata, amma akwai shi a matsayin engineering. Saboda haka sai zama duk wanda ba wannan ba an yi shi for civil purposes, civil engineering. To kuma tunda an ci gaba da samun ci gaba, aka samu wutar lantarki, aka samu inji, aka samu kaza, mechanical, electrical da sauransu da sauransu. To shine har yanzu ake ta ƙara ci gaba, ana sake ƙarin wannan. Da haka shi engineering shine ka ɗauki wancan science ɗin, ka ɗauki science ɗin, ka dubi damuwar ɗan adam, ka samu masa da magani. Misali, yanzu muna cikin magana sai microphone ya ɗauki. Matsalar da muka samu shine sauti na ba zai kai baya ba, in ya kai ba zai kai na waje ba. So haka yaya ɗan adam sautinsa zai tashi kamar yadda da yake da buƙatar kiran sallah, ya zai ɗau kiran sallan nan ya kai ko ina? Shine sai shi science ya ce maka ai sauti ana iya tafiya da shi a iska, ana tafiya da shi a waya, ana tafiya da shi a kaza a kaza. Sai injiniya ya zo ya ce to shikenan, tunda haka ne kuwa, to bari in samar da abin da zai naɗi sautin nan ya aika da shi zuwa inda nake so a kai dan a ji shi. Kaga an magance mana matsalar ɗan adam ta me? Ta sadarwa, ta hanyar mai engineering principle. Amma shi engineering a nan zai tsaya ya ce maka microphone, ya ce maka amplifier, ya ce maka radio, ya ce maka waya. Wayannan su ne maganin ka in kana so ka yi wannan aikin. Amma wace wayar? Nokia, Samsung, wannan. To packaging din engineering din ya zama kuma gashi finished product, ka samar da shi a matsayin abin da za a yi amfani da shi, shine technology, shine fasaha. Sai wani ya zauna ya microphone irin wannan, wani sai wanda za a makala a jikin wuya, wani sai ya wireless, wani sai ya bluetooth, wani sai ya waya. Duka wannan application of the engineering ne to produce finished product, sai zama mai technology. Da haka aka ce information and communication technology, ana magana ne ko information communication technology, kana iya haɗe su, amma dai ya fi faɗi ka ce and communication, ka ba wa kowanne faɗinsa, amma duka suna da alaƙa da juna, information and communication technology. To wayannan abubuwan ka haɗe su shine sai aka samar da wayannan abubuwan na zamani domin a kai ga waccan manufar ta old, don ita kanta new world order ta zama old, yanzu sabuwa ake sake lalowa da ake fuskanta nan gaba. Ta ina za a yi? Ta hanyar canza maka tunani, ta hanyar tursasa ka da ƙarfin soja, ta hanyar amfani da tattalin arziki, a talauta wanda za a talauta, A ba wanda za a ba bashi saboda ya zama bawanka, a baka riba, Allah ya kwashi albarka da sauransu da sauransu. To shine wannan technologies din suka fito. To Allah cikin rahamarsa, wanda shine ya kamata mu rufe da shi a matsayin mu na musulmi, kar mu manta da cewa wannan abubuwan gaba ɗayansu Allah ya yi su ne dan mu, domin alƙawarinsa ne. Allah ya ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida walau karihal mushrikun. Dama an yi addini dan ya galabanci dukkanin addinai. Sannan aka ce wa arsalnaka illa kafatan linnasi. Ba zai yi kafatan linnasi ba sai an samar da sadarwa. Ba zai yi kafatan linnasi ba sai an samar da global system wanda zama ƙarƙashin musulunci. Da haka musulunci shine mai buri, mai tsari na globalization, kuma musulunci kaɗai ne global system a yanzu. Saboda shine kaɗai zaka je India, zaka je Indonesia, zaka je Senegal, zaka je South Africa, abin da zaka gani kenan. Shine da ka ce assalamu alaikum warahmatullahi, shikenan, ko da maganar kurame za ku yi mu'amala da ɗan uwanka musulmi kuma za ku fahimci junanku. Da an ce hayya ala sallah, kawai za ka yi sahu da shi ku yi sallah. Sai aka samar da larabci as a unified language. Ya zama cewa muna da global language, muna global code of conduct, shine constitution ɗinmu alƙur'ani, muna da global system, shine tsarin tattalin arziki da gudanarwa da mulki na musulunci. Ka abin da yake buƙata hanyar da za a isar da shi, sai Allah ya samu mana da wa'annan abubuwan. Tunda aka yi rashin sa'a, ba mu ne muke samar da wannan engineering and technology ba, duk da cewa science din da kuma ɓangaren initial engineering din wallahi musulmi suka samar da shi. Amma tunda mun ci baya, sai ya zama wannan abin ya zama technology da ake packaging ba mu ba ne. Amma ko a wannan, da Allah ka je ka bincika ka gani, TikTok kaɗai za ka ga parliamentary visitings da aka yi a America tsakanin daga 2020 zuwa 2024, za ka sha mamaki. A kira shugaban kamfani ko wakilin kamfanin TikTok, a zauna da shi, a tattauna, a sake dawowa, a sake tattauna, saboda me? Tana lalata mana tarbiyya. A America ba, TikTok, Facebook, Twitter da duk wayannan abubuwan. Amma mu a nan wurin ci ake don me za a matsa musu? Saboda kamar na faɗa, liberal democracy. Na san masana suka tashi magana za su faɗaɗa a ciki. Ɗaya kenan. Sannan ka koma ka kalla TikTok na China da TikTok na Nigeria. A China dokar TikTok shine sai dai educational video. Educational video, yadda za a koyar da mathematics, yadda za a koyar da science, yadda za a koyar da hadda, yadda za a koyar da jarumta, da kishin ƙasa, wani abu makamacin wannan. Amma haka kawai ka tura tarkace, sai a kama ka ɗaure. Sannan kuma saboda kimar lokaci da himmarsu a aiki, suna ganin in aka yaɗa shi yawa akwai matsala, shi yasa da me limitinsa minti 1, daga 20 seconds zuwa minti 1. A yanzu saboda mu ba mu da manufa kuma dama lokacin mu ake so, sai suka mai da shi 20 seconds to 10 minutes. So don haka ba wai matsalar ba ta wai technology din ba ce, ta ya muke amfani da technology ne. To a nan kuma nake so faɗakar da mu muhimmin al'amari guda na farko, shine cewa in dai ka zauna, suna cewa he who pays the piper dictates the tune. Duk wanda ya zama shi yake ya biya maka shi zai ce ga yadda za a yi. Don haka tambaye ku yanzu, tsakani da Allah, internet da social media da muke amfani da shi, nawa ne muke biyan kuɗi, nawa ne kyauta? In an kasa kashi 10, kyauta da na kuɗi, wane ne fi yawa? Kyauta, 98% ko 95% ko 90%, ko ba haka ba ne? Kyauta. To kyautan wa yake biyan haka ne? In aka ce kyauta kake yin Facebook, kyauta kake WhatsApp, kyauta kake Instagram, to wa yake biya? Suna da ma'aikata. To abin da suke cewa shine, if it is free, you are the commodity. Kai ake sayarwa. Mu din wannan followers da kake alfahari na followers 30,000, da kai da followers naka kake saida musu a kyauta, a banza ma. To wannan jigo na farko kenan. Jigo na biyu shine cewa mu dai musulmi, Allah da ya tashi mana bayani yana maganan matsayi da sifa ta mu'mini, qad aflahal mu'minuna, sai ce me? Alladhina hum salatihim, sai ce me? Walladhina hum, ana maganar sallah sai aka ce walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Saboda duk abin da zaka yi bayan sallah, ita kanta sallah tana buƙatar lokaci, amma dai ka aje sallah a gefe, duk abin da zaka yi, to lokacinka ya kamata ya zama sai ka auna da abin da zaka yi da kuma lokacin da zaka yi amfani da shi. Domin allagu shine duk abin da ba zai amfane ka a lahira ko a duniya ba. Duk wanda ke ba da lokacinsa a banza bai san inda ya dosa ba. Abu na biyu kenan. Abu na uku, social media yana da amfani matuƙa kuma kowa ya san shi ga wanda ya san me yake yi. Amma abin takaici, abin tsoro, ba wai yanzu ba, Ina tunawa na fara halartar lecture Sheikh Al-Munajjid a 1998 ko farkon 99, farkon zuwa na Madina. A lokacin statistics da yake bayarwa, ya ce internet, domin internet ita ce duk backbone ɗin wani abubuwan, ya ce it's an international library, wani rumbu ne na littafai da ilimi da aka tara, kowa zai iya shiga ya samu abin da yake so. Ya ce amma illar shi ne kuma 90 plus percent ɗin duk abin da ke cikinsa amfani ne, ilimi ne mai amfani, amma 5 to 10% ɗinsa shi ne mai illa. Yanzu sai ka zo ka rufe laburare mai littafai 1000 saboda ƙwaya 50 ko ƙwaya 100 ko 200 suna da matsala? A in kana da hankali, inda yadda za ka sai ka kwashe wannan 200 ko 100 ka fitar da su. In ba ka da hali, sai ka yi reserve section, ya zama cewa sai wanda ya kama dole ya shiga saboda larura ko buƙata ko karantarwa ko waye ya research ya gani ko. Saboda haka to shine abin da yake na farko. Amma inda gizo ke sakar ba nan ba ne, cewa duk da cewa 90% a lokacin of internet and kuma har yanzu shine sai abin da ya karu, 95 whatever shine beneficial, good, useful, 5 or 10% shine harmful ko challenging. To kuma 90% of the users go to that 10%. To inda shari'a take zuwa take saddun zari'a kenan, sai ta ce to gaskiya tun da dai ba za ku iya hana kanku ba, to a hana ku. In ba don haka ba, kashi 90 cikin 100 amfani ne da shi, kashi 10 ne mai illa. To amma saboda rashin sani, saboda rashin linzami da Allah kun taqilun, hankali, birki da muka faɗa, saboda rashin sa ido, rashin doka, domin musulunci ba komai ne zaka iya hana kanka ba, sai ya zama cewa wannan kashi 10 shi yake kwashe mafi yawancin mutane. Kuma dama alkhairu ya khus wa sharru ya um, alkhairi shi yake buya. Yanzu jirgin sama ne ya sauka a Kano daga farkon watan zuwa yanzu ba ne sani, amma ko da zuwa ya sake koma ya sake dawo ya sauka, sai an ce jirgi ya kamar zai faɗo sannan ya sauka. So don haka sharrin shi yake yaɗa kansa. Shi yasa kuma ya kamata mu fahimta, mu musulmi masu manufa, kamar yadda su suke yaɗa sharri, ya kamata mu fi su koshin kishin yaɗa alkhairi. Wannan abu na gaba kenan. To a wannan gaban ne kuma ya kamata mu gane bambancin dai da muke ciki mu kuma a nan Najeriya musamman, cewa duk ƙasar da ka shiga suna da siyasar gudanar da harkar intanet da social media da abin da ke da alaƙa da shi. Amma mu sai muka ɗauki open door policy, wancan dai free liberal economy da ake magana, to haka liberal society. Abin nufi, ina tunawa wallahi wani assignment ne ko wani aiki zan tura, email zan tura, farkon zuwa na hutu daga Madina, na shiga nan Zoo Road, na je na buɗe kwamfuta, na login email ɗina. Kafin email ɗina ya buɗe, abin da na gani a nan har yanzu ina takaicin ganin sa. Saboda me? Saboda inda na zauna a can, in ka tura ma research kake, kana neman website, sai an tambaye ka in baya cikin waɗanda aka ba izinin a same su, sai an ce ma ka tura request cewa ina son in bincike a wuri kaza, bai da matsala, sai a buɗe. Domin asali farko kenan kafin abin ya zai wuce yadda ɗan adam zai iya sarrafa shi. Da asali yadda ake shine window ake yi, ko kai blacking out everybody sai iya wanda ka gamsu da shi, sai kai listing out waɗanda kake ganin ba matsala, sai ka buɗe kowa ya shiga. Wanda ba wannan ba, a jami'o'i, a wurare da suke da hanci ko manya masu hankali, ka ce ga buƙata, sai a buɗe musu su ya su. Amma ba kowa da kowa za a buɗe ba, domin ba kowa ke da hankali ba. Inda kuma ba haka ba, to sai a toshe marasa kyawun. To marasa kyawun toshe suna da wahala. Shi yasa su kama a Saudiya tsarin da ta ɗauka a baya kenan, insha Allah minti 2 yau. Saboda haka suka ɗauki wannan tsarin. To akan wannan mu a Najeriya sai muka buɗe duk wata tsiya a zo a baje mana ita. To hadarin wannan kuma shine su fa a can inda muke magana, America yanzu nake magana, suna da dokoki akan amfani da social media, suna da dokoki akan amfani da waya. Kuma sannan kan mu manta, su fa a yanzu handset, mobile phone, yawanci mata, yara in za su je unguwa kuma makaranta. Amma rayuwa ta yau da gobe, business da waya da sauransu, duk inda kace akwai waya. So mai buƙatar mobile phone? Kana office akwai waya, dan me zaka ɗau mobile phone kana amfani da shi? Kana motar ka akwai waya, zaka iya waya da ita. Kana duk inda ka je akwai waya everywhere, banda options da ake da su. Yau akwai landline nake nufi dama, landline waya da zaka iya kira da ita. Da haka mobile phone asali a da, kafin yanzu wannan tarkacen ya zo ya zama kuma kowa yawo ke da wayar ba matsayin amfani da ita ba, ta zama ita kake bautawa. Saboda haka mu a nan wurin sai zama mobile line shine kaɗai a hannunmu. To su a can dama wanda zai amfani da waya mai buƙata ne. To mu a nan wurin sai aka yi akasin haka. To daga ciki na ƙarshe da zan faɗa shine cewa yanzu da Allah in tambaye ku, motar nan da ka saya wa yaranka, yanzu alhamdulillah muna cikin rufin asiri, za ga wata mota ta kusa teburin nan, mota wasa ce ta yara.
Yaro zai iya shiga ciki ya dan tattaka ya tafiya sa ko da dan totur da dan burki da wai wata ma ɗan electrical ce za ɗan yi caji ta ɗan kewaye a cikin ɗakin nan. Ba matsala ba ce, yana da kyau, ilimi ne kuma ya fa'idanta tunda akwai arziki. Dan Allah, ya kuke tunanin wannan motar mai wannan damar aka sanya mata cajin da za ta yi awa 10, aka sa mata kuma gudun za ta iya tafiya kilomita 100 a awa ɗaya? Ko a cikin gida in ya taka ta daga nan kafin ya je can zai iya yin hatsari, ko ba haka ba? To kuma sai ya zama ba wai wannan motar a cikin gida ba ne, sai aka ɗauko wannan motar bayan an sa mata totur da birki da komai, tana da caji cikakke, za ta iya awa 10 tana tafiya, sai aka sa ta akan highway mai tafiya Kano to Abuja, kuma aka ba yaro ɗan shekara 5. Ya kuke tunani? To kuma fa wannan ɗaya ne kawai daga cikin ɓangarori kunan guda nawa wanda kowanne zai iya kaiwa ga halaka ko illa ga wani daban. Saboda haka to wayannan abubuwan shine kwatankwacin yadda social media yake a hannunmu. Abu ne da yes, yana da amfanin sa iyakantacce in an sa shi a inda ya dace, amma sai a zo a ruguntsuma da mai trailer da mai tanka da mai babur da mai mota da yaro ɗan shekara 5, shi ma ya shigo kan hanya, shi ma yana overtaking. Kuma sai aka haɗa masa da bindiga, irin bindigar nasu ta gida ta wasa, sai aka bashi automatic autonomous weapon wanda shi kuma yana iya ganin mutum kawai ya harbe shi ba sai an danna trigger ba. Sai aka haɗa masa da kaza da kaza. Duk wannan abubuwan su ne fa a cikin wannan wayar tamu, domin duk abin da na faɗa gaba ɗaya har da ƙari suna cikinta. Shi yasa za mu gane lallai kam duniya ta fuskanci wani wuri da yake buƙatar mu sake tunani, mu sake zubi. Kamar da na ce dama ni abin da zan yi shine dama kun kula science, engineering, technology, sai in bar malamai na da kuma manyan masana. Allah ya sa mu dace. Inda muka daidai da muka aiki da shi, abin da muka kuskure Allah fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allahu akbar.